ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta zo wannan rana kuma ya dawo da mu wannan majalisi domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, rubutawar babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan yan uwa ba a mance ba, za mu tashi ne shafi na 118 ko tarihin Bilal ibn Rabah. Ni dai shine alama ta ƙarshe a nawa. An gani? Shafi na 118. Bilalu ibn Rabah. Nan ne ko? To ko dai duk an manta inda aka tsaya. 118. Don ina jin ai mun ƙare tarihin wato Hafsa bintu Umar ko? Ai mun yi yawa tarihin Hafsa ko? Yawa an yi shi. To yanzu za mu tashi Bilal ibn Rabah. Bilalu ibn Rabah radiyallahu anhu, da'is sama'i. An gani? Mai kiran sama, ko ka ce mai kiran sallah, mai kira zuwa ibada. Bilalu kenan. Ya Bilal, bima sabaktani ila aljanna. Ya kai Bilalu, wai ta wace hanya ka riga ni shiga aljanna? Ko ta ina ka bullo ka gabace ni shiga aljanna? Min aqwalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin maganganun manzon Allah. Wata rana ya tambayi Bilal, ta ina ka kurɗo, ina ka biyo ka riga ni shiga aljanna? Wani aiki ka yi? Menene sirri? Ya aka yi na ganka a gabana a aljanna? Tunda yanzu muna magana waɗanda aka yi bushara da me? Da aljanna. Yanzu wannan mece ce? Bushara ce gawa ga Bilal. Kada ku manta wannan baki ne fa, ɗan uwanmu ne baƙin fata. Mu baƙaƙen fata a wannan musuluncin mu ba 'yan gefe ba ne. Mun wuce wai a ce sai dai mu je wajen Larabawa su ba mu kuɗi mu yi addini. Wannan lalacewa ce, lalacewa ce. Mu baƙaƙe mu je gun Larabawa su ba mu kuɗin addini. Da mu aka gina addini nan da iyayenmu, da mu aka fara, da mu aka kai duk inda aka kai. Don haka mu ba 'yan hawan feda ba ne. An fahimta ai? Ba can baya muke ba. Amma sai mutum irena kansa, yana ganin Balarabe wai wani mutum ne shi wanda shi ya iya ba addini kuɗi. Kai kuɗinka ba na Allah ba ne? Eh? Mu kuɗinmu ba na addini ba ne? Wannan kun ga dai ai baƙin fata ne ɗan Afirka, ko ba haka ba? Mai kiran sallah a masallacin manzan Allah. Idan dai ka wuto matsayin liman, to wane matsayi kake nema? Eh? Daga liman sai wa? Sai ladan. A wasu lokuta ma ayyukan ladan da yawa suna ɗarin mana liman. To farkon limami a musuluncin nan shine manzon Allah. Farkon ladani shine wannan Bilalu, baƙar fata. Ana gane jama'a? Ina son mu fahimci matsayin mu mu baƙaƙen fata a wannan addini. Kuma ko gasar karatu aka je yau, ai kana gane baƙaƙe baƙaƙen, ko ba haka ba? Duk abin da aka yi da mu a gaba, wuri ɗaya ne baƙaƙen fata muka zube, shine wurin baƙar rowa. Ana ganewa? Ban san inda muka samu wannan cuta ba.
Ta baƙar rowa ba mu iya taimakon addini. Amma shi ma in Allah ya so za mu warke daga wannan cuta. Insha Allah za mu gane cewa duk wani bulo da aka ɗora wajen ginin musuluncin nan da iyayenmu aka ɗora shi. Don haka mu ba na baya-baya ba ne, muna gaba. Ta Allah ka sa mu dace. Laqad udhitu fillahi wa ma yu'dha ahadun. Annabi ya ce an cutar da ni a wajen aikin Allah irin yadda ba a cutar da wani ba. Cutarwar da aka yi wa annabi babu wanda aka mai irin wannan cutarwa. Wa ukhiftu fillahi, an tsoratar da ni, an bani tsoro akan aikin Allah, za mu kashe ka, za mu ga bayanka, za mu ɗora ma kaza. Wai me ba a yi wa annabi ba? An janye abinci a daina bashi don ya tsorata ya dawo ya bi. Wa dulau tudhinu fayudhinu. Suna burin ina ma da ka sassauto, su ma sai su yi me? Su sassauto daga azabar da suke maka. To ina annabi ya sassauto? Ba inda annabi ya sassauto wa kafirai. Ko wannan tayi da yanzu liman ya karanta mana a sallah, ai tayi ne aka yi wa annabi. To yanzu dai a zo a daidaita. Yau ka bauta wa Allahnmu, a haɗu a haɗin kan addinai don a zauna lafiya. Yau ka zo a bauta wa Allahnmu, gobe mu zo mu taya ka a bauta wa Allahnka. Allah ta'ala da kan shi ba da amsa ya ce ƙul ya ayyuhal kafirun, ce ne da su ya ku arna, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ni ba zan sakko ba in bauta abin da kuke bauta, kuma ba za ku bauta abin da nake bauta ba. Daga ƙarshe me? Lakum dinukum waliya din. Lakum dinukum waliya din. Kowa yayi nashi. Kamar yau wani ya ce ma idan sallah ta zo Kirista su kawo mana ziyara coci, masallaci, ai idi da su, Allahu akbar, haɗin kai. Idan Kirsimeti ya zo mu ma sai mu je masallaci, Allahu akbar, ga musulmi masu son zaman lafiya. Jama'a muna ganewa. Daga lokacin da ka gama jamu'a ta arna ta taru ta yabe ka, malam ka koma ka duba imaninka. Taron arna su ce kai ne na Allah, kai ne nasu, akwai matsala. Gara kar ka zama nasu. An fahimta ai? Yawwa, a ce misali ƙungiyar Kirista su baka award, wannan alama ce ta taɓewa. Duk mutumin da kaga ƙungiyar Kirista sun bashi award, alama ce ta taɓewa, ta lalacewa. Ƙwarai kuwa. Ka tsaya abin da Allah ya tsaye da kai a kai. Idan mutum zai zo ku yi tare ku yi, idan ba zai zo ba, Alƙur'ani cike yake da ƙa'idojin zaman lafiya. Kun gane magana? Alƙur'ani ya yi maganganu da yawa, ba ma Kirista ba, masu addini da littafi. Ko? A'a, arna ma mushrikai, tsantsan arnan. Allah cewa yi wa in ahadun minal mushrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan wani cikin arna ya nemi ya raɓe ka, ya zauna inda kake, ba laifi ka zauna da shi. Amma haka nan akwai ƙa'idoji. Ta zama da kai ɗin ne zai game ayoyin Allah, yasma kalam Allah. Idan ya nemi taimakon ka, ba shi kariya, thumma abliku ma'amanahu. Wannan ba ayar Qur'ani ba ce? Mu ba inda aka ce mu cuci wani, amma ba inda aka ce mu sassauto daga dokokinmu mu zo naka. Mu ba aikinmu ba ne mu je coci, bai daga cikin aikinmu, sai ko in wa'azi ya kai mu. Jama'a kuna fahimta? Su kuma ba mu kira su masallaci ba, ba mu da buƙatar su, su zo su yi mana me? Wannan zawarcin addinin ba zai yi ba, zawarcin addinai ba zai yiwu ba. Kowa ya tsaya inda yake. Ka ji abin da annabi yake faɗa kalma kalma. Ya ce an cutar da ni akan aikin Allah yadda ba a cutar da wani ba. Wa ukhiftu fillahi, an tsoratar da ni, za mu kashe ka, za mu yi kaza, ba haka ba ne? Wa ma yakhafu ahad, ko wa ma yukhafu ahad, babu wanda aka bashi irin tsoron da aka bani. Yau kana malami kana wa'azi, duk wani zuru-zuru da za a yi maka da zara idanu, a tsorata ka da sojoji, a tsorata ka da 'yan sanda ko wasu jami'an tsaro, malam irin tsoratawar da aka yi wa annabi ta fita ka, amma bai ɗaga ba, bai ɗaga ba. Duk abin da za a yi An wa annabi. Ya ce irin yadda ba wani ba. Walaƙat atat alayya 30 min baini yawmin wa laila wa mali wa li bilalin. Kun gane mahallin shahid? Wa mali wa li bilalin ma ya'kuluhu zawi kabidin. Annabi ya ce an kwashe kwana tsakanin kwana da yini kusan kwana 30 da ni da Bilalu ba mai loma tuwo. Bilalu na manzan Allah. Bilal na jikin manzan Allah ne, kusa yake da manzan Allah. Ka koma ka san wane ne Bilalu, wai mecece alaƙar Bilalu da manzan Allah, wace irin soyayya Bilal yake wa annabi, wane irin so annabi yake wa Bilal. Kaga nan kowa annabi ya aje shi, yanzu maganar wa yake yi? Maganar Bilal. Ya ce an kwashe tsakanin kwana 30 zuwa dare 30 daga ni sai Bilalu, babu abin da wani mai hanta ko mai wata ɗan menene ake ci a jikinsa wanda za mu iya ci, babu, ba abinci, muna nan muna haƙuri. To kaji ya ce illa ma yuwari ibta Bilal, kai ɗan abin da aka samu iya abin da Bilalu zai rufe hammatarsa. Ana ganewa? Ɗan tufafi ne ya rataya kawai, ɗan bargo ne kawai da ya ɗan rufe, ba komi, ba abinci, ba tufafi cikakke. Don haka Bilalu aikin da ya yi a musuluncin nan ba kaɗan ba ne. Ya yi aiki. Shi yasa in ka ji wane wane mutum, je ka duba ya aka yi. Ba yadda za a yi ku zama wani abu ba ku aikin komi, haka kawai kuna zaune daga ci sai jima'i, kawai sai ku zama wasu, bai yiwuwa. Kuma wannan shine abin da aka ɗora mu a kai. Kuma saboda an gane mu, to daga dai mai saida mana maganin basir sai mai saida mana maganin mata. Ko kuna ganewa? Wannan ya saida mana maganin basir tun da ci muke ba kan gado, shi kuma wancan ya saida mana maganin jima'i. Idan ka ga mai talla 10 na magani, 8 maganin basir, 8 maganin jima'i. Kai ka ce abin da ya zo da mu duniya kenan. Kamar an gano mu iya abin da muka iya kenan. Shin ba mu da wani aiki sai wannan? Sai dai a ci abinci, a yi bayan gida, a yi rashin lafiya. Wannan shine gabanmu. Ina ayyukan da ke gabanmu iri-iri na gina musulunci. Idan ka samu wata kwana ka riƙe, to ka riƙe wa musulunci wannan kwanar, sai radda baka nan a gane cewa mai ba rabo da gwani ba. Ko? Ran da ka bar wannan kwanan ana cigiya ina wani. Duk waɗanda ka ji duniya yau tana ɗaga su, an rasa maye gurbinsu, to kai dai shi kenan. Ka koma ka ga mai suka yi. Nan kusa ka ɗauko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Gurbin da Sheikh Gumi yake cikewa, gurbin da ya cike har yau ba wani wanda ya cike shi. Allah ya jarabci al'umma ƙwarai. To wa kake da shi wanda ya cike gurbin? Ko ka kawo wani wanda ya cike gurbin? In dai magana ta saboda Allah za a yi, waye ya cike gurbin? Hangen nesa da hikima da kwarjini da rashin tsoro da abubuwan ma da mama sai an faɗa ba, wanda shi Sheikh Gumi yake da shi, yawwa kake da shi wanda ya cike wannan wurin? Jama'a muna gane wannan? Sai dai ka ce ba rabo da gwani ba. Yanzu kan kowa yana yin ɗan ƙoƙarinsa inda yake, amma irin wancan aikin babu wata ƙadiyya ta musulmi da Sheikh Gumi zai tasa ta gaba sai ya ga ƙarshen ta insha Allah. An gane ai? Wani abin ba zai faɗo a nan karatu ba, don kamar muna tallata kanmu ne a kasuwa. Abin da yawa musuluncin nan a duniyance ba ma a addinance ba. Idan ka koma manyan ƙasa inda ana ara ma wasu rai ko ai canjin rai, irin su Hassan Katsina Allah ji kansa, ba za a so su mutu ba. An fahimta ai? Wanda za ka je da matsala 10 ka dawo an warware maka ita, yankin su da jama'a su ce a gabansu. A yau a ina aka mai da irinsu? Eh? Kana da su? A ina suke? Ka nuna su a gansu. Bare ka taɓo can ɓangaren su Sardauna. An gane ai?
Ce wannan tsawon shi bai kai ba, ya ƙara da nawa, sai ya yi. Ba ya haka ba? Wannan takardar shi ba ta yi kyau ba, ya ce a sa ta ba. Ba su da tunani ne. Amma yau fa naku ne shugaban wuri, amma abin da ake rabo ba za ku samu. Ko ba haka ba? Saboda wancan gwanin ya wuce, wannan bai da amfani, bai ma san dalilin zuwansa wurin ba. Bari da yana wannan yaran kan yi nisa, amma na san kun fahimci me nake faɗi. To sun tare wasu wurare. To kaji shahadatun nabiyyi alaihi salatu wassalam. Mu je tarihin Bilal ɗin ko? Shabba Bilalun fi Makkatal Mukarrama. Shi dai Bilalu ya taso a garin Makka. Wa kana abdan li aitamin min bani Abdiddari. Shi bawa ne na wasu marayu na 'ya'yan ɓangaren Abduddar. Ausa bihim abuhum ila Umayyah ibn Khalaf ahadu a'immatul kufri. Baban da ya zo mutuwa yayi wasiyar Bilal ga wani mutum da ake kira Umayya ɗan Khalaf, wanda ɗaya ne daga cikin jagororin kafirai. Ana ganewa? Ɗaya daga cikin jagororin kafirai, cewa a kula duk lokacin musuluncin bai zo ba. Walamma ashraqat anwarud dinil haqq, a lokacin da hasken musulunci ya haska, hasken addini na gaskiya ya haska duniya, kana Bilalu min as-sabiqina ilayhi. Bilalu yana cikin na farko farkon shiga musulunci. Bilal da su aka fara musuluncin. Faqad aslama ba'da jama'atin qalilatin min as-sabiqin al-awwalin. Shi dai Bilalu ya musulunta ne bayan wasu mutane 'yan kaɗan daga cikin waɗanda suka gabata, irin su Abubakar, irin su Khadija, da 'yan ɗaiɗaiku suka riga Bilalu tsoma ƙafa a musuluncin nan. Wa kana awwalu man aslama min al-abidi. Idan aka koma ɓangaren bayi, Bilalu shine farkon wanda ya musulunta a cikin bayi. To wannan musulunta tashi bata wuce haka nan ba, sai da ta tada ƙura. Istashata Umayyatu ghadaban li Islami Bilal. Umayya, wanda Bilalu ba bawan shi ba ne, bawan waɗancan marayu ne, amma shi mai sa ido ne na yaran naku, guardian ko, shi ne mai kula da shi. Aiko ya cika da fushi saboda Bilalu ridwanullahi alaihi ya musulunta. Wa aksama la yudhiqannahu su al'azabi. Ya rantse cewa sai ya ɗanɗana wa Bilal baƙar azaba. An gane magana? Zai ɗanɗana masa baƙar azaba. Wala yasumannahu ashaddal iqabi. Sannan zai narka masa mafi tsananin uquba. Wa min huna, to daga nan, faqad tafannana Umayyah ibn Khalaf wa jalladuhu fi ta'dhib al-fida'i Bilal. Haka ne ko? Bilal. Wato shi wannan Umayya dan Khalaf tafannana, ya yi salo iri-iri, ya yi fanni daban-daban a wajen yi wa Bilalu azaba, da shi da jallad ɗinsa. Jallad waɗanda suke masu bugu ƙatta, an gane yayi, mutum ya tara wasu ƙatta ya ce a bugi ne ko a kashe wani, ko duk abin da ya faɗa za su yi tunda yana ba su kuɗi. To kaji sun yi wato abin da ake ce salo iri-iri wajen azabtar da wannan ɗan sadaukarwa. Fida'i shine ɗan sadaukarwa, duk mun shayin shi baya. Fakanu idza tawassatati shamsu kabida sama'i, sun kasance idan rana ta raba tsakiyar sama, haka ne ko? Waltahabat rimalu Makkata bil hararati shamsiyya, rairayin Makka ya ɗauki tsananin zafin rana. Yantazi'una anhum thiyabahum, sai a tuɓe musu riga. Malam, ko rairayin Najeriya ne ya ɗau rana aka ce mutum ya cire riga ya kwanta akai, akwai matsala, musamman irin Sokoto da Maiduguri. To Sokoto da Maiduguri sanyi ne akan Makka, sanyi ne akan Madina. Kana ƙara gabas ɗin nan kana kusanta al'amarin sosai, kana shiga Sahara. To kaji a cire musu tufafi.
Wa yalbasunahum duru alhadidi, sai su sanya musu sulke na ƙarfe, riga ta ƙarfe, kasan ƙarfe da ɗaukan me zafin rana. Wa yasharunahum, su ainihin shanya su bi ash'ati shamsil muhriqa, da wannan hasken rana ko zafin rana mai ƙuna. Wa yadribuna zuhurahum bisiyati, ana bugun bayansu da bulala, can kuma zafin ƙasa na dukan ciki, zafi gaba zafi baya. Hai malam arne mugu ne malam. Wa ya'murunahum bi an yasubbu Muhammadan, maza maza ku zagi Muhammadu, duk wanda yake son ya samu sauƙi ya zagi Muhammadu. Fa kana ba'duhum idha ishtadda alaihi ta'dhib, ya kasance wasunsu idan azaba ta yi azaba, wa ajizat taqatuhu an tahammulihi, ƙarfinsa bai iya ɗaukar wannan ukuba ba, a atahum ma yuriduna, sai ya ba su abin da suke nema, sai ya zagi annabi. Sai ya ce to ko aje wannan, ya ji bala'i, ya biyu, ya yi laushi. In dai ya riga ya zagin sai a kai shi gefe, ya samu sauƙi. Illa ko anna qalbahu mutma'innun bil imani, sai dai zuciyar tana cike da imani, baya jin zafin annabi bare ma ya zagi annabi, zuciyar tana cike da imani. Lakin da Bilal radiyallahu anhu, sai dai Bilal hanat nafsuhu lillahi subhana, ransa ya riga ya sadaukar da ita, ya tirsasa ta ga Allah. Falam yutihim kalimatan wahida, har aka buga aka ƙare, babu radda Bilal ya ba su abin da suke nema. Ana ganewa? Malam, imani mataki mataki ne. Akwai 'yan grade 1, akwai 'yan grade 2. Kware kuwa imani ba ai malam, da kaga imanin wani dole ka sallama mashi, don ka san yalla bai ne. Wannan abin da suke yi fa na zagin annabi din, in sun ji azaba ba su kafurta ba, tunda nassin Qur'ani Allah ya ce duk wanda aka tilasta akan wani abu na kafirci, sannan a lokacin da zuciyarsa mutma'innun bil iman illa man sharaha. To wannan ayar in ka bi ta da dogon bayananta, kai da kanka za a gane cewa wannan kurhi bai sa mutum ya kafurta. Amma duk da kurhin ya halatta a yi in akwai kurhi din, Bilalu bai yadda ya yi ba. Irin jajirtaccen mutum ne mai gaskiyar imani. An buga an bar shi. Fakana, to wannan mun wuce. Wa kana alladhi tawalla ta'dhibahu imamul kufri Umayyah ibn Khalaf la'anahu Allah. Wanda ya ɗauki nauyin azabtar da Bilal shine jagoran kafirci Umayya dan Khalaf, Allah ya la'ance shi, wa zabaniyatihi, da kuma 'yan kanzaginsa. Laqad kanu yadribuna dhahrahu bisiyati, sukan bugi bayan Bilal da bulala iri-iri. Fayuraddidu ahadun ahad ahadun ahad, ana shauɗa mai bulala yana cewa Allah ɗaya ne. Wa yad'una ala sadrihi sukhur, akan ɗora dutse a ƙirjinsa, numfashi ya gagara saboda nauyin dutse. Haka ake wa Bilal. Fayahtifu ahadun ahad wa ya'khudhunahu bin nakali, yana kiran Allah suna ɗora mai sabuwar azaba iri-iri. Fayunadi ahadun ahad ahadun ahad, ana azaba yana kiran Allah, ana azaba yana kiran Allah. Sai malam, wanda ya gane Allah ya gane Allah. Ba yadda za a yi mutum ya gane girman Allah ya zo faɗuwa ya kira Tijjani. Tijjanin me? Wake magana Tijjani? Waye kuma Tijjani? Kwanan shi nawa? Yaushe ya zo? Wani Tijjani? Wani ya zo faɗuwa ya kama Dan Fodiyo, wake magana Dan Fodiyo? Waye kuma Dan Fodiyo? Me zai maka? Jama'a kuna ganewa? Wanda ya gane girman Allah ba yadda za a yi bar Allah, wanda shi Allah yana nan kafin kowa da komai, sannan kuma shi kadai zai rage bayan kowa da komai. Yaushe za ka bar Allah ka zo faɗuwa kana kiran wani? Ko mutum ya yi tuntuɓe wai shehu ya ƙare maka can, wai shehu. To ka kira shehun kai ta yi, ka ga abin da shehun zai maka. Ba abin da zai maka. Ba abin da shehu zai maka, ba ma wani shehu. To ina yake?
Malam, ka riƙe Allah, ka sake kowa, ka zauna lafiya duniya da lahira. Kuma waɗanda kuke ganin suna kiran shehunan nan, wallahi zalunta su aka yi. Zama ake dirshan a koya musu girman shehu, ba a zama koya musu girman Allah. Jama'a, muna gane ha'inci? Shi yasa in malami ya fanɗare sai ya zama maha'inci, sai ya zo yana cewa in dai ka san shehu ka san Allah, in ka riƙe shehu ka riƙe Allah. Ba gaskiya ba ne. In ka riƙe shehu ba ka riƙe Allah ba. Allah daban, shehu daban. Yawwa, shehu irin kunnen mu ɗaya, irin idanun mu ɗaya, irin bakin mu ɗaya. Shehu mutum ne, yana jin yunwa, yana cin abinci, yana fitsari, yana kashi. Kuna ganewa? Ba wani daban ba ne. To kaji hajji ma'i yana yi, ai mutum ne. To me zai sa ka riƙe shi? Ka riƙe Allah, shi ne mahalicinka. Huwal awwal wal akhiru wal zahir wal batin. To kaji, kuma ko da mutum zai ji haushi don an faɗi haka, to ya ji haushi, zagi ko yayi sai ya gaji, amma maganar tana nan. In an zo faɗuwa ba a kiran shehu, in an zo faɗuwa ba a kiran Tijjani, ba a kiran Abdulkadiri, ba a kiran Dan Fodiyo, ba a kiran kowa. Hatta manzan Allah in an zo faɗuwa ba a kiransa, ba a kiran sunansa, don za a faɗi, sai dai a kira sunan mahalicinsa, shine Allah. Ana ganewa ai? Ko me ya same ka, to Allah kake kira. Eh, Allah shiga da zukatanmu. Don haka suka ci gaba da azabtar da Bilal. Kanu yahmilunahu ala madahi Lata wal Uzza, suna tirsasa shi ya yabi gumakansu Allata wal Uzza. Fa yadhkuru Allah wa rasulah, su ce ka faɗi Lata da Uzza, sai ce Allah da manzansa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa yaquluna lahu qul kama taqulu, yanda ka yabi Allah ɗin nan, yadda ka yabi manzan Allah, ka yabi Lata da Uzza. Fa yujibuhum, sai ya amsa masu, inna lisani la yuhsinuhu, ni nawa harshen bai iya kiran kowa ba sai Allah. Ahadun ahad, ahadun ahad. Ana ganewa? Harshe na bai iya kiran kowa sai Allah, don haka ahadun ahad. Fa yaziduna fi ta'dhibihi, sai su ƙara wajen azabtar da shi. Wa kana taghiyatu Umayyata idza malla min ta'dhibihi, sai ya kasance wannan azzalumi Umayya dan Khalaf idan ya gaji da mai azaba, tawwaqa unuqahu, sai ya murɗe wuyansa, ya ɗaure bi habalin ghalidhin, ya sa igiya mai kauri ya ɗaure masa wuya. Wa aslamahu ila sufaha'i wal wildani, ya ɗauke shi bayan ya gama mai azaba fa, sai ya damƙa ma wawaye da yara. Wannan ba sabon abu ba ne. Idan ana so a ci mutuncin mai mutunci, sai a kawo yara, ana ganewa, su ci mutuncin mutane, kamar yadda ma musamman yanzu wannan ya zama ma ba wani sabon abu ba. An gane ai? Yara ƙanana ai su za ka gani a social media, ko dai suna zagin malamai ko su dai, ba haka ake ba? Eh, yaro ƙarami yana zagin malamin da ya yi jika da shi, a daidai ba ne. Ba buƙatar ka zage shi, ba buƙatar ka ci mutuncinsa. Amma in ya zo da bid'a ko ya zo da shirka, ka warware wannan shirka, ka warware wannan bid'a, ka kuma gaya wa mutane wannan abun shirka ne, wannan abun bid'a ne, kuma wanda ya kawo shi ma mushriki ne. Ai kaga addini ka faɗa, ba shi ka zaga ba. Domin ba a addinance ba a nufin shaksu, wato shi mutum karan kansa. Ko kuna fahimta? Abin da ya zo da shi ake yaƙa, ba shi karan kansa ba. Yaƙar mutum shi karan kansa, to kana bugun taiki ne ka jaki, kana barin me? An gane ai? Ka bar abin da ya kamata. Shi karan kansa aikin ake yaƙa. Eh, za ka ta faɗa da mutum da ya kawo, in ka gama faɗa da shi wani ma zai zo shi ma ya koma faɗa da shi. A'a, ka ci gaba da yaƙan aikin. Ana ganewa? Wannan abin da ya kawo sai ka tsaya nan. Amma dai wai ka ce kai ba za a zage ka ba, ka daina wannan tunanin. Ba zan ko kuma ce ne, in dai baka so a zage ka, to ka zan munahuki. Munahuki idan baka so a zage ka, idan gaskiya ta yi nan sai kai kai wani wuri.
Amma in dai ka riƙe gaskiya, bala sai an zage ka. Dole ne. To kaji haka ake mashi. A miƙa wajen yara. Wa amarahum an yatufu bihi fi sha'abi makkata. Ya umarce su su zagaya da shi cikin layukan Makka. Wa an yajruhu fi abatiha. Su ja shi a ƙasa cikin kwararo da kwazazzabo na garin Makka. A wancan lokacin kai ko yanzu ka kalli Makka ka san kwararo ne da kwazazzabo, in banda gine-gine da arziki da Allah ya ba su. Har yanzu wasu wuraren da ka ɗan fita za ga kwararo da kwazazzabo. To cikin wayannan duwatsun da zafin rana haka ake ɗaura wuyan Bilal, ana jansa a ƙasa, yara ƙanana da wawayen gari suna wulaƙanta shi. Ba don komi ba saboda yana tare da annabi. Eh, waɗanda su ne masoyan annabi da gaske. Magana ba kiɗi ba ce, ba waƙa ba. A ba a son annabi da kiɗi ko waƙa. Kiɗa da waƙa ba hanya ba ce ta son annabi. Kwarai kuwa, da hanya ce ta son annabi, malam an yi makaɗa da yawa da mawaƙa, babu wanda annabi ya goyi baya. Babu. Kawai kai wa annabi da'a, wa in tudi'uhu tahtadu. Eh. Fakana Bilal ridwanullahi alaihi ko yasta'zibu al'azaba fi sabilillah, yana karɓan wannan azaba da ake mai saboda Allah. Wa yukarriru nashidahu almuhabbab ko wato yana maimaita wannan kalmomin nashi, kalmomi abun so, yana cewa ahadun ahad, ahadun ahad, ma'ana qul huwallahu ahad. Fala yamallu min tikrarihi, baya gajiya da maimaita wannan kalma. Wala yas'amu min inshadihi, baya gajiya da rera wannan kalmomi. Wannan kalma tana wa kafirai bakin ciki, shi ko baya gajiya da maimaitawa. Ba su so, shi ko baya bari. Wa qad arada Abu Bakar radiyallahu anhu ala Umayyah ibn Khalaf an yashtarihi minhu fa aghla bihi thaman. Abubakar da ya ga bala'in ya kai bala'i, ya samu Umayya dan Khalaf ya ce yana so a saida masa Bilal. Fa aghla bihi thaman, ya ko tsula masa kuɗi. Ana ganewa? Eh, ya ko tsula masa kuɗi. Wasu abubuwan sai dai Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Ana ganewa? Wannan islamiyyarmu da muka samu za a ɗanyi aikin ƙasa. Ina jin na mana bayani. Aikin mai ake cewa ƙasa, tunda gidan sama ne, to ƙasa ai zai ba da wahala. To aka samu wanda ya cije zai yi ƙasa, sai da sauran mutane su yi mai, su zo su yi sama. To a ciki tunda wuri ya yi nan 50 by 100, nan kuma 50 by 50, kusan haka kamar ɗaya da rabi. Wannan rabin gidan wata mata ce arniya. Da ta ga abin da za a yi masallaci ne hada juma'a da abin nan, shirin masallaci ake, tana so ta saidawa musulmi. Mala abin da zai baka bakin ciki, ɗan uwanmu musulmi suka zagaya suka same ta, kada ki yadda, suna da kuɗi, ki ce sai za a sai miki gida cikin estate a cikin gari. Musulmi ya zo da wannan magana. Wani abin saboda yanayi na abin magana ba ma buɗe shi ne gaba ɗaya. Musulmi ya zo da wannan magana, ta ce ba ta yadda ba sai idan za a sai mata gida a ina, a estate a cikin gari. Don kada ya alhamdulillah ba burik, ka fahimci kadiyar matsalar kenan. Wato a ɓata abin, an san abin da ba zai yiwu ba. Ana ganewa? Me za a kawo abin ya ƙi yiwuwa? Ai sai a kalli darajar wuri ne illegal, ba a san da za a ce a tashi ba. Ashe kaga ba za a haɗa shi da gida a estate a cikin gari, kaga babu adalci. To amma haka aka faɗi, kuma wanda yake wannan aikin musulmi ne. Eh, Allah ya ji kan Muhammad Hassan ba dan ya mutu ba, ya ce hadhihi da'awa ma ɗabi'atuha, ma ɗabi'atuha. Ita wannan da'awa wa menene ɗabi'arta? Kullum tana zuwa maka ne da salo daban-daban.
Duk yadda ka kai da ilimin sanin da'awa, idan wani ya ballo wani abin sai ka ji kamar yau ka fara, ya baka sabon karatu, ya baka sabon karatu. Musulmai suka je suka yi wannan, ce to a bari mu yi amfani da ɗan wanda muke da shi. Radda aka matsu za a yi magana ta gaskiya, sai a nemo mai rabo a wannan ladan sai ya yi. Ba shi ne ba? Wannan abin ya yi tsada kaza ne, sauƙinsa kaza ne. To ba wannan ba, gidajen da suke gabas shi tun da juma'a ake hari a ɗan ƙara masa faɗi, wa'annan nawa za su sayar? Malam, in ka ji magana sai kunya ta kama ka. Musulmi kuma mai sallah. Musulmi mai sallah. Hai malam, yadda muke shi yasa ga muna shan wahala a duniya. Hai malam, mun cancanta mu sha wuya. To kaji. Saboda ba mu da hali, ba mu da kirki, ba mu da kirki malam, halin mu bai yi ba. To kaji, a ce kai musulunci ya zo yana neman gudunmuwa ka baka iya bashi. Idan wannan abu naka yayi naira 10,000 da 10,000 ka baka, ka je can ka tsuguna don ka taimaki musulunci a nan, amma sai ka bullo mai ta bayan gida. Ai in ka lura daga cikin bala'in Najeriya akwai al-istiglal. Al-istiglal, yin amfani da dama don cutar da saura. Idan yau wani gidan mai ya gane ba mai mai sai shi, malam mutane sun shiga uku. Istiglali kenan. Sai mutum ya amfani da wannan dama ya sayar yadda ya ga dama, don ya san ba mai wannan abin saiwa sai shi. Yanzu ba maganan canjin kuɗi ake ba. Manajan banki ya ɗauki kuɗi naira miliyan 1 ya canja ka bashi 100,000, kana gida zai kawo maka. Wannan ba istiglali ba ne. Yanzu shi kakashi ta yanke mai, ta yanke saƙa, dama ta samu. Shi yasa ƙasar da babu doka ba hukunci ba ta da daɗin zama. Ana ganewa ai. Yanzu shi ya samu dama a kawo miliyan 10 a bashi 5%, a kawo miliyan 20 a bashi 5%. Don haka ba zai sa kuɗin ba inda aka ce a yi, sai ya kai ma wani har gida. Waɗanda aka yi don a kama su, su ɓarayin da ake faɗa su ne ake ma wannan canjin, suna ba da 5%. Su ko waɗanda ba ɓarayin ba jikinsu na gaya masu. Wallahi jama'a, a Kaduna ne na je canji, na je karɓar kuɗi a POS, aka ce sabo ko tsoho. Na ce a'a, ana gobe za a daina karɓan tsoho, ni na karɓi tsoho, ai ni ma sabo nake so. Ce to nawa kake so? Na ce ina son 20,000. Aka ce to cajin ka 2,000. Haka aka cire 2,000 a cikin 20,000. Wallahi a Kaduna ni aka yi ma wannan. Ɗayan kuma ya karɓi 10,000, aka cire 1,000. Shi 10,000 an cire. To wannan ni ya faru. Yanzu wannan magana idan muka faɗe ta sai mutum ya ce ba ka son gwamnati. Shin abu ne fa ya faru da ni? Asalan ko da naira 100 da ake cirewa a 10,000 akwai cuta a ciki. Zalunci ne, ba ƙasar da ake haka duniya. Babu. Wannan naira 100 a 1,000 shi ma zalunci ne, ya yi yawa charges ɗin, aikin me aka yi maka? Amma a haka ma a ce an ban 20,000 an cire 2,000 kuma ba zan yi magana ba, a'a baka isa ba, ai ko magana ka bari in samu sauƙi. Kuma kai a tunaninka mai 20,000 za ta yi mani me zan siya? In na sake komawa neman wata 20,000 za a sake cire 2,000, ya za a ƙare? To wannan shi ake ce ma istiglal. Yanzu dama ta same ni, bari in amfani da ita in taka wasu. Wannan illa ce da muke wa kanmu da kanmu. Kai ka cuce ni a banki, ni in cuce ka a gidan mai. Da mun gama gaba ɗaya mu je asibiti, na asibiti ya cuce mu. Ba haka ake yi ba? Ka cuce ni a inda kake, in cuce ka a inda nake. Wannan matsala ce jama'a. Ko da arne ya yi haka, bai kamata musulmi ya yi haka ba, bai kamata ba. To kaji, ka gama duk shatale-talenka a Saudiya har ka zo Najeriya, ba ka da matsala. In ka yi laifi a hukunta ka daidai laifinka. Amma idan ka zo Najeriya, maimakon mutum ya duba jakarka ya ga mai ka zo da shi, sai ya ce yi alheri ka wuce.
Ya alheri ka wuce. Eh.
Allah ya saka da alheri.
Haka suke bari. Wai ka yi alheri ka wuce.
Sani da wala.
Mutum ya sha zama a jirgi ya gaji. An zo ya yi awa 2 ko 3 bai ma gano jakar shi ba. Ya zo zai fita, an ce za a kwance jakan nan filla filla, kai malam gare alherin ya wuce. Jama'a kuna ganewa? Shin don Allah babu na'urar da za ta nuna akwai matsala? Ni na zo da jaka tana ta tsuwa, aka tsaye da ni, aka tsaye da jakata. Menene matsala? Aka buɗe jaka, aka gani da roban nono guda biyu, laban. Aka ce to kaga matsala na. Na ce a'a, wannan laban ne zan sha, nawa ne. Ce ina. Da na bi ba su ashe wasu na ƙulla ƙwayoyi su jefa cikin wannan madara sai ta ɓace. Don haka tunda sun saba kamawa, kai ma irin wannan ne kawai an karɓa nonon jeka. Jama'a kuna fahimta? Kaga ina su suke aiki. Na'ura ce ta nuna a cikin jakan nan akwai roban nono biyu. Na'ura, mu kuma nan ƙato ne zai tsaya ya dame ku, ya sa ku yi layi. Ba a iya sayan na'urar da za ta nuna cewa akwai abu kaza.
Malam, akwai na'urar fa in ta nuna kuma akwai wanda za su caje maka. Wani ya yi mun Juma'a da ta wuce custom. Ya ce in ba da 50,000.
Eh.
Da ƙyar muka warware a 10,000.
Yawwa, aka shirya.
Kuma na'urar ta nuna a farko a nan Abuja.
Eh.
Matar ta ce menene? Na ce a kayan waya ne.
Eh.
Ta ce to bani na wani abu na goro.
Yawwa.
Na ba ta 1,000.
Aka wuce.
Shi kuma da muka zo ya ga ina turawa ya ce me a ciki? Menene? Ya ce ai kaya ne.
Kaga wannan ƙasar?
Sai na ba da dubu.
Wallahi sai dai Allah. Eh? Idan Allah yana so ya ƙwace mu, zai ba mu shugaba jarumi wanda yake hazim.
Na'am.
Abin da ya sa ku ji muna magana kan shugabanci, zan ba ku misali ɗaya zuwa biyu. Yau da aka saki sanarwa cewa duk wani manajan banki an ba DSS dama su kamo duk manajan bankin da baya saka wannan sabon kuɗin. Yau kaga ai da sauƙi jiya zuwa yau. Ban san ko kun bayyanta ba. Kaga waye ke da alhakin yin wannan?
Shugaba.
Shugaba.
Ƙwarai.
Shugabanci.
Ƙwarai.
Kuna ganewa?
Na'am.
Lokacin da aka fara wahalar man fetur a Abuja mara kan gado, mara kan gado, wahalar fetur mara dalili, aka rasa ta ina, sai aka sake DSS, aka ce duk wanda bai sayarwa su casa shi ko su san da su da shi. Sai ga mai ko ina a kwana 2 mai ya wadata.
Ran Lahadi ba layi sosai.
Jama'a kuna fahimta?
Na'am.
Ashe kenan inda doka za ta yi aiki, inda doka za ta yi aiki, al'umma za ta yi me? Za ta nutsu. Kun gane wannan?
Na'am.
Shi yasa muke ɗora wa mahukunta laifi, ba ƙiyayya ba ce. Kuma mu da muke fito musu da matsaloli, to mu ne masoyansu akan masu zuwa su ne musu fada. Ka gaya wa mu ce akwai matsala fa. Kuma wannan abin da kuke gani na cewa a cire 20,000 kaɗai, akwai yara da yawa masu POS. Wannan POS ɗin ya rage ɓarayi, ya rage criminal, ya rage rashin aikin yi.
Ƙwarai kuwa.
Mutum kaɗai 20,000 ce a hannun shi, da ita zai yi kasuwa? A'a, yanzu ya karye kenan. Mala yana iya tsallakawa wata hanyar a samu matsala. Ya kamata in za a yi abu a kalli maslaha. Wani ya ci gaba, wani mutum ya zo na maka misali da ƙasar Turai wanda ba su wuce su miliyan 50 ba. Haka za ka je na maka misali. Kuma sun yi ilimi su duka, ko kaso 95, mu ko kaso 70 ba ilimi. Hakikatan mutum bai san yadda zai kaza. Wannan wayar da ka gani ba komai muka iya ba a cikinta. Mu ga kanmu gaskiya. Akwai abin da za a ɗaɗɗako shi, cutar da al'umma za a yi. Ana fahimta? Cutar da al'umma ne. Alal haƙiƙa ba mu kai haka ba. Na farko dai in ka ce a riƙa amfani da hanyar waya ana harkar kuɗi, malam ka je ƙauyen da ba network.
Nan ma ba network tun da safe ake transfer baya.
Ah, malam 'yan kuɗinka ka tura wa mutum bai ga kuɗi ba zai baka kaya? Ba dole kai haka ba. Ka jira a ce ka jira after 24 hours, in ba su dawo ba kai complain. Ba abin dariya ba ne wannan fa jama'a. Fitina ce wannan, cin mutuncin mutane ne.
Wallahi haka ne malam, nan ma yau wuni aka yi.
An cire tun jiya ba a dawo min da shi ba ne.
Wallahi tun da safe haka ake
Tun jiya an cire ba a dawo da shi ba.
To kuɗin mutane ya makale, yana can yana yawo bisa iska.
Jama'a, kuna fahimta? Wani fa shi kenan bai da wani. Ka je siyan abinci, kuɗi ya makale, yanzu ya wa zai ɗau asara? Ka riga ka ci abinci, ka ba da ɗan kati aka saka cire kuɗin abinci, kuɗi ya ƙi biya, amma za ka biya su. Misali, wai me yasa ake yin abu babu tunani?
Malam, yanzu irin kasuwannin ƙauye da suka saba siyan hatsi da dabbobi da cash, ya za su dinga samun?
Ai bai ma san komai ba sai cash ɗin. Duk bayanin da zaka mai, inda kuɗinka ya tsaya, kasuwancinka da shi ya tsaya. Babu network. Yanzu wani mai POS zai je ƙauye ya san cewa ana iya zuwa a kashe shi akan 300,000? Inda yana juye 300,000, ana iya zuwa a hallaka shi. Kenan ba zai je ba. Ba security a ƙauye, kowa ya sani ba security, ba banki.
Ba banki.
A nan Najeriya ne kawai ɗan sanda yake aiki ko soja 24 hours saboda zalunci. Zalunci ne, yana da iyali. Jama'a, ko kuna ganewa? A ɗauki yara aiki mana su samu sauƙi. Wani ma sai aikin kwana 3 ya dawo kwana 4 ya huta. Kaga in ya je kwana 3 na zai aiki. Wace irin ƙasa ce wannan? Ɗan sanda babu ƙwara 300, soja babu ƙwara 250, 250,000, babu 300,000. Ɗan sanda bai kai 300,000 ba a Najeriya.
Mutum miliyan 250.
Eh, wasu za su kara mutum miliyan 250.
Kuma 200, wani ɗari
Akwai local government da ba banki, akwai local government da ba police station.
Haka ne a Yobe State.
Eh.
Haka ne malam. A Yobe State local government huɗu ne ke da banki.
suna da yawa.
A cikin local government guda 14.
To sannan nawa ne a bankin? Jama'a, muna fahimta? Don haka akwai abubuwan da in an tashi muna son a kalle ne da idon basira. In na kalli maslaha kaina a matsayina na mai zama cikin birnin Abuja, ban wa na ƙauye da karkara adalci ba. Na kalli amfani na kawai na kalla, ban kalli saura ba. So gaskiya abubuwa da yawa in aka zo da su, kafin ka goyi bayansa ka tsaya ka kalle shi ta kowane irin abin nan ɓangare. Amma in dai aka ce a ci gaba da yin abu, ko wannan zaɓen da ake cewa za a yi zaɓe da na'ura, malam, mu za a cuta. Ana ganewa ai? Na'ura ce ka latsa sai ta nuno maka lema, ka latsa ta nuno tsintsiya, ka latsa ta nuno kayan marmari. Malam, wani bai iya latsa komi sai dai ya latsa kansa. Kuna ganewa? Bai iya latsawa, bai san yadda zai yi ba. Mu karan kanmu da muke birnin da yawa aka yi karatun zamani, to fa sai idan an gwada maka abin practical, don kana buƙatan wa me ake cewa a aikace ka san abu. Kana buƙata haka. Ba ƙasar nan aka kawo ma yara JAMB da kwamfuta ba, suna faɗuwa JAMB. Wani ya iya karatun amma bai iya kwamfuta ba, don bai taɓa ganin kwamfuta ba sai a wajen exam. Makarantarsa ba kwamfuta, ba wai bai san amsa ba ne, bai san me zai danna ya tura amsa ba. Kwamfuta ta kada shi, ba rashin karatu ba. Ka gaya min sakandirin da aka zuba kwamfuta, in ma banda zuwan Pantamin ɗin nan da Allah ya sa yana da jajircewa, yana ɗiba kwamfuta ana kaiwa makarantu kuma ana musu ɗakin kwamfuta. Malam, da ba mu san haka ba. Dalilin zuwan wannan Pantami makarantu ke samun kwamfuta.
Malam, wani ma bai taɓa ganin kwamfuta ɗin ba sai ranar da zai.
Sai ran da zai yi JAMB. Mun faɗi wannan, wai komi sai a ce wai kana faɗa, wannan ne faɗa da gwamnati. Abinda mutum bai iya ba rana ɗaya zai iya shi. Wannan waya da kake gani, gwargwadon iliminka gwargwadon shagalinka. Ba nan nake gaya muku bidiyo ya gagare mu saukewa ba, ko ba nan ba ne? Ina Kaduna, akwai yaro ƙarami ya ce kai kira yaron nan, yana gani ce a duk ba haka za ku ba. Yana karɓa, ba a yi minti 2 ba ya ce ka je wajen store za ka ga bidiyon ajiye. Ai Bahaushe ya ce mai laya kiyaye mai zamani. Zamanin mu akwai waya. Ya kamata mutum yana yin abu ya tsaya ya auna a babi na mai na adalci. Mu wannan shine abin da muke faɗi. Idan ba ta wa mutum daɗi ba ya haƙuri, amma mu fahimtar mu duk abin da za a kawo ya cutar da al'ummarmu na karkara da waɗanda ba su kai wannan matsayin ba, mu muna ganin abu ne wanda bai dace ba. Allah shine mafi sani. Ya taya Bilal yana so ya saya, kuma an tsula masa me? Eh, wa huwa yadhunnu anna Ababakarin la ya'khudhuhu, a tsammanin sa Abubakar ba zai biya ba. Fashtarahu minhu bi tis'i awaqib min adh-dhahab, haka ya saye shi da uqiya 9 na zinari.
Maka ce awo 9 na zinari, halan kuɗi ne na gaske. Bilal ya samu yanci dalilin wa? Dalilin Abubakar. Faƙala lahu Umayyatu, sai Umayya ya ce wa Abubakar ba da an tammati safqa, bayan wannan business ya shiga, an riga an saya an gama, ya ce lau abaita akhdahu illa bi uqiyatin labi'tuhu, da a ce ka ƙi ka saya sai uqiya ɗaya da na saida maka. Kaga uqiya nawa ya siya? Uqiya 9 kuma na zinari. Ya ce da ka ƙi sai uqiya ɗaya zan saida ma, dan ba ni ƙaunar shi, ban son shi. Ka ji arni malam, kai ka ce wa arni yana son ka? Eh lallai ya kana da matsalar basira. Ana ganewa? Bai yiwa. Da baka saye shi ba sai uqiya ɗaya da na sayar maka. Faqala lahu Siddiq, sai Abubakar ya ce mishi kai kuwa law abaita bai'ahu, da ka ƙi sai da man shi illa bi mi'atin, sai uqiya 100 da na saya. Ka ji rijalu magana da amsa, mazaje masu yi da gaske. Ya ce da na saye shi. Wato malam imani yana ba da mamaki. Idan imani ya wani aikin, kai ka san wannan aiki kaɗai imani zai yi shi.
Allah ya faɗa haka ne don ya kuntata wa Sayyidina
Don ya kuntata masa kuma ya gwada iya tsananin ƙinsa ga Bilal.
Shi kuma ya faɗi wannan kalmar don shi ma
ya ainihin kuntata masa. To ai yanzu ba mu da wannan zuciyar, ba mu da wannan zuciyar. Ya maida masa magana ya ce da ka ce ba ka siyarwa sai ukiya 100 na zinari zan saya haka. Kaga yanzu dole zai bakin ciki, ce ina ma da ban sayar ba, ko ba haka ba? Ya cusa masa bakin ciki kuma ya gwada yan uwantakansa da wa? Da Bilal, baki dan Afirka. Kuna ganewa? Baki ba Habashi dan Afirka ya fi masa wannan arne Balarabi. Hai malam, ina ma da muna da wannan tunani. Allah ya gyara zukatanmu. To wannan gaba ce da ya kamata insha Allah za mu kwana a kai saboda wani dan bayani da zan gabatar insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A dai yanzu duk inda ake so hawa kaza za a fito da shi daga ƙasa ya zo sama sai gini za a ɗora, ya ɗauki nauyin wannan. Kuma aiki ya ci gaba don su ke jiran ma masu aiki. Ana ganewa? To kaga wannan dama ce in ana irin wannan kai ma ka je ka ga me za ka ɗan liƙa naka don ka samu a lahira. Domin idan aka buɗe irin wannan aiki na musulunci, mu sani cewa an buɗe wata ƙofa ta aljanna, kuma kowa ta kansa yake. Kuma lokacin da muke irin wannan ayyuka kar mu manta da iyayenmu, mai musu wani abu wanda za su samu wani abu a wurin Allah. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan aikin da mu za a yi, wannan shine babban aiki da za a yi, kuma wanda mun sani zai ci kuɗi da yawa, sai dai kowa ya bakin yinsa, ko kai ko waninka. Mu sani aikin yana nan ana yi, wanda yake da buƙatar hotuna da videos na abin da ake zai iya mun magana sai in tura masa. Bayan wannan mun yi bayani akan mutanen can inda aka samu matsalar ridda. To duk mun ji bayanin matsalolin da aka samu. A lokacin da muka je wannan wuri na yi mana bayanin cewa babban abin da ni yake gabana, ya za a yi aji a wurin ko guda ɗaya ne a koyar da mutanen ilimi. Duk wanda ka ji an ce wane ya yi ridda, malam bai san musulunci ba ne, bai san Allah ba. Wanda ya san Allah baya ridda, wanda ya fahimci Allah baya ridda. To duk wannan maganan an yi riddan ko ba a yi ba, na ce duk mu aje ta gefe. Yanzu dai wajen na buƙatar ilimi da tallafi na rayuwa, wannan shi muka aje za mu yi. To tsakani ga Allah, lokacin da muka tashi muna son a ba mu ɗan filin da za mu yi wannan baca ta aji. To dai in ba shi Malam Hassan da ya fi ni haƙuri ba, har na ce ma mu haƙura kawai, saboda yadda ake wana mu. ‘Yan uwanmu musulmi babu arne ko ɗaya, amma mun ba da cin hanci wuri-wuri. An fahimta ai? Musulmi sai an ba shi cin hanci a yi baca inda za a karanta da Ƙur'ani. Sai an ba mu wurin mun share, sai a zo magana ta zo an fasa. An kai akalla an kai wata 2 ana wannan fama. Har ma dai kawai muka ce kai a haƙura, tunda aikin addini za mu yi, tunda bai yiwu ba a bari. To Allah cikin ikon sa, musamman shi Malam Hassan ya dage zuwa yau gobe ya koma, Allah ya sa dai an samu wuri. Yanzu haka an fara yin maimakon aji ɗaya ma aji 2 za a yi, kuma hada ma bayi guda 2. Kuma yanzu aiki ya yi nisa.
Domin kusan an kai wani mataki kafin aikin ya zo ya tsaya. Ana fahimta jama'a? An kai wani mataki na aikin wanda yake son hotuna da videos na wannan baca da ake ta katako, don iya katako duk unguwar ba gini, inda ɓangaren waɗannan da ake taimakon ba wani mai gini, su ma leda ce suka yi, 'yan gudun hijira ne da sauransu. To mu ma irin nasu muke, amma mu ba leda ba ce, katako ne lafiyayye ake yi. Don haka wannan aikin na katako to ya fi zama emergency na gurguje, don yanzu haka ko ɗazu sun kira ni kada katakon nan ya bushe kandare, ya kamata a ci gaba. Na ce to a yi haƙuri, ba ni kaɗai ke yi ba, sai an tuntuɓi 'yan uwa musulmi cewa ga aikin da ake. Dama abin da ya sa muka shiru, to wancan turka-turka da muke yi da su, maganganun ba su da daɗi, domin idan za mu yi bayani sai mun kawo sunan wasu mutane da suka yi ta taɗiya aikin. So kaga ba buƙatar haka, tunda ba aikin alheri suka yi ba, ba sai mun ambace su ba. Wanda ya alheri ma iya ambatonsa, wanda ya sharri sai mu tsallake shi. So dai Allah ya tsallakar da mu, yanzu ana wannan aiki. Maganan da ake yi yanzu, gobe ma so ake a ci gaba da wannan aikin inda ga hali. Jama'a muna fahimtar wannan. Muna buƙatar falankai, an kusa kai marhalar da za a buƙaci kwano da kuma za a buƙaci wasu abubuwa da dama. Daga ciki muna neman tifa biyu ko uku na ƙasa wanda za mu zuba cikin azuzuwan da bayin mu zuba gefen, don bola ce, kan bola aka bamu, muka biya kuɗi a kwashe bola, turka-turka aka yi sosai. To amma dukan an gama an zo an zuba ƙasa, duk an wuce wannan. Mu gayan mu shine a tattaro yaran musulmi a koya musu addini. Wannan ita ce mai gayar mu zuwa lokacin da za mu iya, kuma mu yi iya abin da muke iyawa. Na haka wannan aiki yana nan ana yi, ba ni iya cewa ga abin da zai ci kai tsaye, amma aiki ne ba ɗan ƙanƙani ba. Yadda na ɗauke shi to ya wuce haka. Jama'a ana fahimta, saboda wato abubuwa sun tsadance, duk dai ana siyayya, mun san yadda abubuwa suka, wani ya ninka bakwai ma akan yadda aka san shi a baya. Amma wannan bai tsorata mu, ƙoƙarin da ake ta ɗanyi na masu ba da gudunmuwa don ayyuka su tafi, to sai a yi ƙoƙari a ci gaba da yi don mu ga wannan aikin ya tafi. Kuma in an fara karatu to ran nan za mu sanar cewa alhamdulillah yau an fara karatu. Yanzu haka muna da waɗanda suka ba mu yara da sunan yaran da suke so su yi karatu a wurin, mun samu yara. Kuma muna da malamai a ƙasa guda uku, malami da zai koyar guda biyu tun da aji biyu ne, da mai sawa malaman ido. An fahimta ai. So don haka muna neman a ce in so samu ne muna da albashin da bai gaza na shekara guda ba ko fiye da haka a ƙasa. Kada wata ya ƙare malami ya ta buga man waya. Yana cikin matsalar da nake samu, mutum alƙawarin ba da 10,000 ko 20,000, wanda yanzu 20,000 ba ta riƙe mutum. Sadda ake ba da 20,000, malam shinkafa naira 500 ce, 400, 300, amma yanzu ba haka ba ne, abubuwa sun me sun canja. To kuma wani sai ka ga wata biyu bai bayar ba, malami ya ta buga min waya, in rasa ma abin da zan faɗi. So ya kamata ya zama musulmi sun yi yunƙurin da a ajiye muna da albashin malamai kamar na shekara guda, ko da wata zai kai 25 zuwa da shidda, a ɗan albashin malamai a basu. Jama'a muna fahimtar wannan. Wannan shine abin da ya dace. Don haka kowa ya ji, kuma za mu ci gaba da yin magana ga 'yan uwa. Wannan aikin yana nan, in Allah ya ba da dama wanda yake so zai gani sai ya mana bayani, sai mu kai shi wurin, sai ya ga abin da ake da inda aka tsaya. Muna fata Allah ya taimake mu kuma ya ɗora mu akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.